Za a yi maganin wato ruwan sha da magewayi, yadda za a daina yin bayan gida a daji ko a fili. Gwamnati ta yi iyaka bakin ƙoƙarinta tun da muka zo a gyara madatsun ruwa kuma a ƙarfafa su, kuma a gina ainihin rijiyoyin burtsatse wanda an gina kamar 3,500, an kuma gina guda 100 wanda aka sa musu injina masu aiki da wutar rana. Kuma wannan wani makewayi yanzu duk gyaran makaranta da ake bawa ta primary school ko ina sai an sa da gina makewayi. Ayyukanmu duk secondary school ɗin da ke Katsina, musamman na mata ɗin nan, ba inda ba a gama gyara makewayensu ba, musamman saboda wa'ansu na je na gani wato da idona halin da musamman mata ke fita cikin dare ba tare da wani tsaro ba, kuma ana ainihin yin wannan bayan gida a ko'ina. Kuma yana da kyau mutane su fahimci cewa wannan bayan gida an yi shi, in ya bushe iska ta ɗauka, to ƙwayoyin cutar da suke ciki su mutane ke shaƙa, su tashi da wasu cututtuka wanda ba a san su ba, wanda kuma za su zama illa, ko ba su kashe mutum ba za su raunana shi ko kuma za su kwantar da shi. Duk lokacin da yake kwanta yake rashin lafiya ɗin nan, abin da ake amfana da shi ga iyalin shi daga sauran jama'a babu. Sannan kuma sai an samu wani wanda zai bar wani aikin shi da shi ma ake amfana jama'a ya koma yana jiya shi. To shi yasa yana da kyau mu da Allah ya taimake mu a nan ƙasar ga addininmu da al'adarmu, ba a san mutum ma ya yi bayan gida a waje ba. Saboda haka kamata a ce wannan tsari ba inda aka yi saurin fita daga cikin shi kamar a nan ƙasashenmu. Muna da matsaloli a kasuwanni. Ana ta ƙoƙarin a ba da ainihin wurin kewayawa a kasuwanni. To amma kamar yadda na taɓa magana da mutanen UNICEF cewa sai mun samu wani tsari wanda bayan an gina zai kasance wannan abun mun ba wa ansu ko mun ba wani ya kula da shi, ya riƙa ansar ₦1 sule 5 domin wanke wurin da kula da shi. Domin an gina kasuwa ɗaya bai ƙara aiki saboda ba mai shi. To in ko akwai mai shi wanda zai tsare, zai tabbatar wanda duk ya je a ramin nan zai bayan gida, kuma in ya hita za a wanke. To ko shakka babu daga nan ma wani zai san cewa ashe abin nan ana karuwa da shi, ana samun kuɗi, wani ma zai gina ɗan kasuwa. Kamar yadda a wasu wurare a manyan garuruwa akwai wa'annan na 'yan kasuwa ɗin wanda kuma za ga kullum cikin tsafta suke. A nan cikin garin Katsina mun yi ƙoƙari ƙarƙashin hukumar SEPA mun gina wa'annan da yawa a wurare daban-daban saboda a sake dai a raba ainihin al'umma da tsiraici, domin shi tsiraici ba abin alheri ba ne ga mutum. To saboda haka wannan wuri da ake yi ya kamata mutane su ba da gudunmawa, kai ma da ke wanda ke da halin zai gina shadda ya ba da ita sadaka ga wasu mutane, ko 'yan makaranta allo ne, ko kuma 'yan makaranta boko ne, ko kuma inda mutane ne, to sadakatu jariya ce, domin ba ƙaramin al'amari take bawa ba. Kuma lalle in mun kalli yadda al'amuranmu suke, yadda muke alwala sau 5 a rana, kaga za mu wanke hannayenmu da ƙafafunmu aƙalla sau 5 a rana. To saboda kan ga tsafta wato wani babban ɓangare ne na addininmu. Saboda haka yin wannan yana da muhimmanci ƙwarai, kuma yana fata wa'anda suke da hali, ba wai sai ka gina a mashigi ko makewayi inda wannan mutanen Ruwasa da UNICEF suke gina ba, a'a, ka gina naka Ka yi mai ƙasa ka zagaye shi, ya kasance an samu sutura a ciki. In ba ka iyawa, ka yi na dannin kara, muna na cikin na dannin kara muka tashi, a kewaye shi yadda dai ba za a ga tsiranci ba, ko mutum zai kasance inda yake ainihin tafiyar da larurar nan wuri ne killatacce kuma a cikin rami. Kuma akwai wani dabara wadda muka san da ana yi, ko da larura za ta same ku ta tafiya, to ku yi rami, in kun gama sai ku ɗauki yashi ko ƙasa sai ku cika, sai ku danne abinda kuka yi bayan gida kuka bari. Akwai hanyoyi da yawa waɗanda aka koya mana tun muna yara, wanda kuma wannan hanyoyin sun dace da al'adarmu, sun dace da addininmu. Saboda haka ina fata ga baki ɗayanmu za mu ba wannan shiri goyon baya, kuma za mu taimaka yadda za a samu cikakken nasara a ce yau Najeriya ba wani mutumin da yake bayan gida a waje ake ganin tsiraicin shi, ko kuma yake wani abu wanda yake zai iya zama cutarwa ga al'umma. Jama'a, assalamu alaikum.